Baba Suda, Sarkin Labari.
Makotaka irin ta da kan zama cikin aminci da ƙaunar juna tare da sanin abin da kowa ke ciki, ko ya abin yake a yanzu?
Mu da rayuwarmu maƙocinka da 'ya'yansa da 'ya'yanka duk ɗaya ne.
To wasu fa sun ce makotakar a yanzu kan iya zama tamkar batun nan na gafiya tsire da na bakinki. Kasancewar ɓata gari ma kan iya shigowa unguwa su zauna ba tare da sun shiga al'amuran kowa ba.
Kawai dai mun ga an buɗe gida an zauna, mata da miji, ana buɗe gida ana zama ana.
Masana halayyar ɗan adam irin su Dr. Rogo na Jami'ar Bayero ya ce masu ɗabi'ar yin hakan ta iya kasancewa masu ɗabi'ar introvert ko extrovert.
Za ka ga ba sa shiga mutane, ba sa son magana, za ka ga suna rayuwa ne in isolation.
Tsananin kishi ya sa wata uwar gida ta shiga tsaka mai wuya domin yanzu haka ta tsinci Talata ta a Laraba sakamakon kwarawa abokiyar zamanta tafashashen ruwan zafi da ta yi.
A baya dama mun taɓa samun matsala da ita, ɗan uwana ya zo nan gidan ya mata magana akan ya kamata wannan abin a zo ƙarshen sa.
Muna kuma tafi da fannin mu na halittar cikin bil'adama. Ku dai kawai ku biyo mu don jin yadda za ta wakana idan muka shiga cikin shirin.
Dala FM ce. Mita 88.5, ku saurare mu.
Mai sauraro, assalamu alaikum, barkamu da haka, sannu muna sake haɗuwa ta cikin wani sabon shirin na Baba Suda.
Sarkin Labari.
Wanda ke ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa har ma da zurfafa bincike kan batutuwan da suka shafi al'umma. Ni dai sunana Abubakar Sabo, kuma da yardar Allah ni zan gabatar da shirin na wannan lokaci. Kafin kuwa mu shiga cikinsa, zan fara da labarai a taƙaice.
Gwamnatin jihar Kano ta amince da naɗin sabbin sakatarorin dindindin guda 19 tare da sauya wuraren aiki na wasu sakatarorin dindindin ɗin 14. Ita ma karamar hukumar Kumbotso ta ɗauki ma'aikata 510 domin aikin rabon maganin rigakafin zazzaɓin cizon sauro ga al'umma. Gwamnan jihar Kano ya buƙaci 'yan kasuwa su sanya hannun jari a ɓangaren tsaftar muhalli domin inganta lafiyar al'umma. Adam Abubakar Indallahi daga sashen labarai.
Yanzu kuma sai ra'ayin da kuka turo kan jigon rahotannin shirinmu da ya gabata, wanda ya duba kan yadda bukukuwan biyan kuɗi kala daban-daban da wasu makarantu masu zaman kansu ke yi a ƙarshen shekarar karatu ya sa wasu yayan suka fara kokawa sakamakon yadda ake yin abin da ba na wajibi ba da ke zama haɗin fada tsakanin iyaye da 'ya'yansu. Domin 'ya'yan kan shiga baƙin ciki idan ba a biya kuɗin ba, tare da takada Nasir Khalid Abubakar.
Jamilu Abubakar Bakin Kogi Zaria, da saƙonka za mu fara da kace gaskiya hakan na faruwa daidai lokacin da wasu ma kuɗin makarantar ba su gama biya ba, Allah ya sa mu gyara. Ma'aruf mai mai zawa ciki kace gaskiya ni bana yarda da wasu abubuwan kamar fati da ake yi. Na'ima Ahmad kika ce gaskiya wannan shekarar ta zo da zuwan bukukuwan graduation a makarantun private school. Allah ya sa dai ɗan bar karatun ce ta daɗu ba bukukuwa ba. Ibrahim ɗan Juma kace gaskiya dai abin babu daɗi su da kuɗin makarantar yaro zaka ji da shi koko na bikin ƙarshen shekara. Aisha Dauda kika ce Baba Suda, a gaskiya wasu makarantun kuɗin sun iya dabaru kala-kala. Sadiya Sunusi Ahmad kika ce gaskiya Baba Suda wannan abin yayi yawa saboda ana graduation sai ka ga ana ta kashe kuɗi, ya kamata mahukunta su tsawatar da lamarin. Idris Muhammad Lamire, da saƙonka za mu karkare da kace Baba Suda sarkin labari, gaskiya bai kamata makarantu masu zaman kansu su dinga saka iyaye abin da bai wajaba a kansu ba duba da yanayin da ake ciki na matsin rayuwa.
Sannu da ƙoƙari Nasir. Jigon rahotannin shirin na wannan rana zai duba ne kan batun makotaka, amma fa'ida take a baya ba a yanzu ba, domin akwai bambanci mai yawan gaske tsakanin ta daɗin da a yanzu a ɓangaren zamantakewar. Hakan ne ma yasa su da waiwayi lamarin domin hango abin da yake a cikinsa a daɗin da kuma yadda ya zama a yanzu. Sanin kowa ne cewa a baya duk wanda ya zo unguwa zai zauna, al'ummar da ke zaune a yankin na sanin ya zo, kuma komai za a yi akan yi da shi, mawadaci ne ko talaka, babba ne ko yaro. Sai dai a yanzu fa abin ba haka yake ba, zaman ya zama tamkar na 'yan marna, wato kowa da inda ya kalla, ko kuma a ce ramin kura da kake sai a yanki. Domin mutum yakan tare anguwa a matsayin makoci, amma fa ba ruwansa da kowa.
A yi abubuwa da dama a unguwar, amma bai sani ba domin baya shiga al'amuransu. Idan ma ya sani ɗin, ba zai shiga ba. Kamar yadda wasu daga cikin mutanen da irin hakan ta taɓa faruwa a unguwarsu suka shaida wa jakadun su da Khadija Shehu Abdullahi da Usman Umar Alhassan.
Bako ne shi da ya zo, gaskiyar Allah bai gabatar mana da kansa ba, wane ne shi. Kawai dai mun ga an buɗe gida an zauna, mata da miji, ana buɗe gida ana zama ana. Rana tsaka sai muka ga 'yan sanda sun zo sun yi attacking ɗin gidansa, an kama shi an tafi da shi. Kuma wani abu, matarsa ta shiga cikin al'umma ko kuma 'yan unguwa, an ci gaba da mu'amala. To sai daga baya da muka bincika sai muka ji ana cewa ɗan 419 ne.
Ina da maƙociyar da ba ruwanta da kowa, tunda ta tare ta shigo ta yi magana muka gaisa da ita, to gaskiya ba ma mu san tana da ciki, laulayinta da komai nata ba, har sai da ta haihu mijinta ya sanar a makota a masallaci, ya ce matarsa ta haihu ta samu ɗa namiji. Muka shiga, mazajen mu suka ba mu umarnin mu shiga mu yi mata barka. Ai suna da yawa irin wa'annan.
Eh, irin maƙotan nan gaskiya na samu irin su. Ta zo ta tare a gidan, suka ta zama, ba ta shigo ta ce min na tare ba, tun da ga gida ga gida. Ai ta dinda ta zo ta same ni, ta zo ta ce ga maƙociyar ki, to kai ka je ka shiga, ba a zo an ma sallama ba. Muna ta zaune, za ta turo ƴaƴanta su kawo min caji, tunda ta ga ina da sola. Ƴaƴan kawai nake gani, wallahi ban taɓa ganin ta ba har ta tashi. Kuma da sallah an kai mata tuwon sallah ta karɓa, da na haihu aka yi suna na kai mata abincin suna, duk ta karɓa, amma ko kalar ta har suka tashi ban taɓa ganin kalar ta ba wallahi.
A zahirin gaskiya na taɓa haɗuwa da maƙotan da suka zo suka tare yaransu, muna mu'amala da su, su shigo wajen yara a yi wasa a yi dariya, amma ban san iyayensu ba gaskiya, ba su shigo ba. Ana samun haka sosai da sosai.
Don jin yadda zamantakewa ta makotaka take a da, Jakadiya Hassana Dan Juma Saluwe ta zanta da wasu daga cikin dattawa irin na da.
Rayuwarmu ba za ta haɗa ta da yanzu ba, inda mu da maƙocinka da 'ya'yansa da 'ya'yanka duk ɗaya ne, ba wani wanda zai zo in ɗan ka ga yayi ba daidai ba ko kama ya kaga ka da ke shi, zai ce na gode maka, Allah ya ma albarka. Saboda haka rayuwar yanzu da ta da ba za ta zama ɗaya ba. Rayuwar da zama ne na arziki, ko ba ka da abin da zaka ci, maƙocinka zai kai baka, baka gida ma zai aika ma da abin da zaka ci.
A lokacin da gaskiya maƙoci da maƙoci yan uwa ne, amma fa ban da yanzu. Gaskiya yanzu komai ya gurɓata, daga ƙwauri sai gwiwa. A gaskiya a da ko me kike da shi sai maƙocinki ya ci shi, amma ban da yanzu. Kuma idan kika daki ɗansa a da ba abin da zai miki, amma a yanzu haka kokowa ake. Ni na ga inda aka yi kokowa da dambe da uba da uba akan uba ɗaya da kiɗan maƙoci, kuma akan yayi rashin gaskiya. To yanzu da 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 yanzu ai ba ɗaya ba ne. Yanzu son 'ya'ya ne yayi yawa, wanda kuma rayuwarsu ga ta nan tana gurɓata saboda su. Amma 'ya'yan da wallahi sun fi na yanzu nutsuwa, sun fi na yanzu kuma tarbiyya, saboda da ba a damu da ɗan ba, gashi ana son sa a zuciya, amma ba a nuna son, sai a danna son, a nuna ba a son sa domin duniya ta so shi.
Kasancewar batu ne na halayya, kuwa kuma da irin tasa, wannan ya sa jakadiya Maryam Ahmad Alim Manzo ta tuntuɓi masanan halayya ɗan adam ɗin na Jami'ar Bayero Kano, Dr. Idris Salisu Rogo, don jin shin masu wace irin ɗabi'a ne ke yin hakan.
Akwai dalilai da yawa ka iya jawo haka. Akwai yanayin halitta. Halittar mutum ya halicci mutane zuwa kashi biyu. Akwai wanda suke introvert ne, akwai extrovert. Introvert su ne wayanda suke zaka ga ba sa shiga mutane, ba sa son magana, zaka ga suna rayuwa ne in isolation, ba ruwansu da kowa, ko iyalinsu ba sa zauna su tattauna da su. Sukan ji cewa in ana maganganu ko ana hira ma su ji kaman kansu na ciwo. Akwai wanda suke kuma extrovert, zaka ga in ba mutane ma, in ba majalisar hira, zaka ga za su shiga damuwa, saboda haka suna buƙatar rayuwa cikin mutane. Akwai yanayi na rashin gaskiya. Yawanci alamu da yake nuna mutum mara gaskiya ne, za ga baya son mu'amala da mutane, baya son mutane su san yanayinsa, su san me yake ciki. Ka rashin gaskiya tana iya sa mutum ya kawwame kanke shiga cikin mutane. Abu na uku kuma ya danganta da irin wato ita wannan unguwar da aka je a tsarin su yake. In suka tarar da mutane ne organized unguwa, ba su yadda wani ya zo ya tare ba tare da sun san waye shi, sun je sun yi samu bayanai a kansa, kuma sun tuntuɓe shi, sun yi documenting, sun yi profiling ɗin shi ba.
Malam Muhammad Murtala Kabara ɗaya ne daga cikin malaman addinin Musulunci a nan Kano, ya yi mana ƙarin bayani kan yadda maƙotakar take a mahangar addinin Musulunci.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarce mu Da cewa mu zaɓi maƙoci tun kafin mu zauna a gurin da muke son mu zauna. Maƙoci shine farko kafin gida. In ka zo unguwa za ka zauna, to ka duba suwa za ka yi maƙwabtaka da su, waɗanda za su zama maka mataimaka, masu agazawa, masu kiyaye sirrinka, masu taimaka maka akan tarbiyyar 'ya'yanka, masu tare maka duk wani abu da zai cutar da rayuwarka. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya rantse da Allah, ya ce na rantse da Allah ba mumini ba ne wanda maƙocinsa bai aminta da sharrinsa ba. Sai ya ƙara cewa na rantse da Allah ba mumini ba ne wanda ya kwana a ƙoshe alhali maƙocinsa yana jin yunwa.
To wannan dai shine jigon rahotannin shirin namu na wannan lokaci, wanda tun muka ɗora shi a shafinmu na Facebook da Lafiyam Kano, har ma jakada Abdulkadir Muhammad Tukuntawa ya leƙa shafin, ga ma kaɗan daga cikin ra'ayoyin naku da ya tsakuro.
Da musoma karanto ra'ayin naku da ra'ayin AD Usman na Abbas da ya ce gaskiya ne Baba Suda, sai da mu ce Allah shiga lamarin. Awal mai sha ikara ya ce Baba Suda kenan, tabbas a da zamantakewa da makota ta fi daɗi, akwai taimakekeniya da jin tausayin juna, amma yanzu ta kai ta kai farautar kwana, kowa daga shi sai 'ya'yansa. Allah ya datar da mu. Mudan mai kaza zuwa ciki ya ce wannan gaskiya ne Suda, ni kaina a yanzu ban san sunan makocina ba tunda ya tare ma ban taɓa ganin sa ba. Ibrahim Gama ya ce wannan shine zaman kare a karofi, Allah ka gyara mana, amin. Maman Rawat ta ce rayuwar ce ya sai addu'a yanzu kam Suda. Ahmad Suleiman Soja zuwa cike ce Suda, wannan abin yana faruwa sosai, ko ni yanzu haka ina da su gabas da yamma amma ba ruwa na. Fatan Allah ya sa mu ji mu gane, amin. Rufai Abdullahi ya ce wallahi ni da makwabcina alhamdulillah kamar ciki ɗaya, kuma makarantar yaran mu ɗaya. Idan kasuwar wani ta tsaya zai kira ka tashi, idan kayan abincinka ya ƙare kuma ba ka da shi zai taimake ka. Allah ya sa aljanna ce makomar makwabtana. To amin, dama haka ake buƙata Rufa'i. To mu dakata da karanto ra'ayin naku da ra'ayin maman Ashford Muhammad da kika ce wallahi wannan gaskiya ne, domin da makwabcinka ake haɗa baki a cuce ka, baka ci ba baka sha ba. Allah ya haɗa mu da makwabta na gari, Allahumma amin. Maman Ashford.
Sannu da ƙoƙari Abdulkadir, da fatan kana inganta taka zamantakewar. Yanzu kuma sai batun wata uwar gida da ta kwararawa amaryarta tafashashen ruwan zafi can a garin Kwanar Ɗangora da ke karamar hukumar Kiru saboda ruwa jarka biyu da mai gidansa ya ɗebo. Jakada Ibrahim Abdullahi Sauran Ɗinki na tafa da ci gaban rahoton.
Tun da fari dai mai gidan ya ɗebo ruwan ne jarka biyu ya kuma kawo musu a matsayin matansa guda biyu don su amfani na yau da kullum, inda ita amarya Zainabu Adam ta ɗauke shi ta killace. Ashe abin bai yi wa amarya Maimuna Yusuf daɗi ba, ya mata ciwo. Saboda ko wataƙila ita ce da girki a wannan rana, don haka ikon tasarrufi da ruwan da mai gidan ya ɗebo yana ƙarƙashin ikonta. Amma dai ita amarya Zainabu Adam ta ce ɗauke ruwan shine ya ja mata yanzu, duk da dai ta ce bayan dara akwai wata cacar, saboda wai dama can akwai tsimammiya a tsakani.
A baya dama mun taɓa samun matsala da ita, ɗan uwana ya zo nan gidan ya mata magana akan ya kamata wannan abin a zo ƙarshen sa. Nan aka shigar da kes ɗinmu ma manyan unguwa suka hana, aka kashe magana a cikin gida. Bayan wannan abu ya huce mun dan fara samun zaman lafiya, sannan sai ta haifar mun da wannan. Ni na ɗora ruwan zafin zan zuba shi a filas, sakamakon yan wata hatsaniya ta dan haɗa mu akan ruwa a jarka. To ni kuma wannan abin da na ɗau wannan ruwa ban san ya ɓata mata rai ba, na shigar da shi, mijinmu ne ya kawo mana shi jarka biyu. Daga wannan na fito ina tsaye a ɗaki na, kawai wannan ruwan zafi sai jin shi ne a jika.
To da yake dai an gurfanar da uwar gida Maimuna Yusuf ɗin ne a gaban kotun majistir mai daraja ta ɗaya da ke Kwanar Ɗangora kafin mai yaƙi, ƙarƙashin mai shari'a Muhammad Alhaji, ta kuma amsa ta yi, don haka sai kotun ta yanke mata hukuncin ɗaurin wata 4 babu zaɓin tara, sai kuma ramakon kuɗin magani ₦840,000, wanda idan babu kuɗaɗen kuma za ta yi ƙarin shekaru 2 a gidan ajiya da gyaran halin, inda lauyanta barista Ibrahim Salihu Faki ya ce ba su gamsu ba, za su ɗaukaka ƙara.
Saboda wannan fada ne suka yi da kanta da kishiyarta, na haka muna cewa two fight. In aka yi fada tsakanin mutum biyu duka masu laifi ne. An yi mata hukunci na wata 4 ba zaɓin tara, kuma matan nan tana da juna biyu a yanzu. Kuskure ne aka samu don ita ta yi ƙoƙarin mata ji ba ta cikin ruwan zafin, ita ta goce, Allah ya bata sa ba ita ta faɗi. Kotu ta bamu dama, kotu ta nuna cewa an riga an yi convicting, hukunci za a yi maka nemi ma mu riko mata sassauci. Kotu ta nuna cewa bamu da wannan damar, dan haka za a yi mata hukunci an gama. Ko za mu tafi babban kotun shari'a ta jihar Kano, za mu yi kalubalanci wannan hukunci da aka yi, kuma za mu nemi belinta saboda ba ta da lafiya, komai zai iya faruwa.
To ya zuwa yanzu dai an tafi da uwar gida Maimuna Yusuf zuwa gidan ajiya da gyaran hali, alabashi idan sun ɗaukaka ƙarar ko kuma nemo belin sai ya aiwatar da abin da doka ta tanada. Don haka iyaye mata sai a ƙara hattara Tunda dai gani gawa ne, Hausawa suka ce ya ishuwa na tsoron Allah, mun tsaya iya haka. Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki, Baba Suda.
Allah kyauta, da fatan idan an ciza za a dinga busawa. Yanzu kuma sai batun ruwan sha, kamar ta yadda aka ji a baya idan ba a manta ba. Gwamnatin Kano ta bakin kwamishinan ma'aikatar albarkatun ruwa da muhalli da kuma sauyin yanayi Dr. Dahiru Muhammad Hashim ta sha alwasin kawo ƙarshen matsalar ruwan a faɗin jihar Kano. Yanzu dai a iya cewa kwalliya ta san ma biyan kuɗin sabulu, domin al'ummar da ke zaune a dabda inda matatan ruwa ta guzu-guzu take kuma suka jima babu ruwan sun face, yanzu haka ruwan ya fara zuwan musu.
Ruwa ya zo, mun fara gani da idanu, amma bai shiga cikin lunguna ba, ya dai biyo babban hanya sakamakon matsatsalu da aka samu na faffashewar bututun. Ƙalla mun sami shekara ta kai 4 ba a samu ruwa ba.
Ruwa ya ƙaraso a hanyoyi, amma sakamako da bai gama zuwa ko ina da ina ba. Bayika sun farfashe, shi yasa bai shiga lunguna da saƙo ba ko ina. Kuma sun zo sun biyo hanya sun dudduba sun ga inda yake zuba. Domin shekara 4 ba ruwa, yanzu ya zo saku dole ɗan adam ya samu natsuwa.
Kabiru Muktar ne manajan gidan ruwan na guzu-guzu ya ci sha Allah nan ba da daɗewa ba komai zai zama daidai akan batun ruwan, domin tuni gwamnati ta miƙa musu sabon injin samar da wutar lantarki wanda yana ɗaya daga cikin matsalolin da suke fama da su a baya.
Tun daga lokacin da kwamishina ya ka ziyara kuma ya yi alkawarin samun mana janareta, tun da dama shine matsalar mu kusan shekara 2.5. Alkawarin da ya ɗauka na cewa kafin sati 2, kuma kafin sati 2 nan sai ga janareta, maimakon ma 500 da muke da shi sai ga 800 an kawo mana kuma an sa shi. Tun daga wannan lokaci ake ta aikace aikace, kuma mutane tun daga jiya zuwa yau muke ta samun wayoyi, wasu kuma suna zuwa kafa da kafa su ne mana godiya.
Ga kuma jakada Adam Abubakar inda Allah ya shigo ɗauke da fannin muna halittar jikin bil'adama.
Fannin namu na halittar jikin bil'adama a wannan makon zai yi duba ne akan yadda ya kamata al'umma su kula da wanke bakinsu, har ma da abin da ya kamata su yi amfani da shi da ma adadin da ya kamata ya ɗauka ana amfani da shi wajen wanke bakin domin kaucewa cututtuka da ke cutar da haƙora a cikin bakin, tare da Dr. Mukutar Sale Abdulsalam da ke ɓangaren kula da cututtukan da suka shafi baki da haƙora a asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano.
Babban abin da yake damun shine nan kula da lafiyan baki. Wani yanzu ka ce masa ya goge bakin shi sau biyu, misali da man goge baki da kuma wato brush ɗin ko asuwaki, aka ce ya goge sau biyu, kaga wani ba ƙaramin aiki ba ne ka haɗa shi da shi.
To sai kuma wani makon za a sake jin mu ɗauke da wani sabon maudu'in ta fannin namu na halittar jikin bil'adama tare da Dr. Muktar Sale Abdulsalam da ke ɓangaren kula da cututtukan da suka shafi baki da haƙora a asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano. Adam Abubakar Indallahi, Baba Suda.
Da haka ne za mu karkare shirin na wannan lokaci. A madadin dukkanin abokan aiki da suka tallafa shirin ya zo gare ku, musamman 'yan biyar sarakan Zazu, Tijjani Adamu Angon Karni, Baban Al'amin shi ne ya sanya min idanu, Muzammil Ibrahim ya kasai jagora, Adam Abubakar inda Allah ya sarrafa na'ura, ya kuma sada ni da ku, ni Abubakar Sabo da na gabatar nake cewa, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu, da fatan za a ci gaba da kasancewa lafiya.
Dala FM ce. Mita 88.5, ku saurare mu.